Ko da ma wani suka zaɓe su 2023, yanzu mutum shi kansa irin abin da yake ji a jikinsa, kowa zai mamaki a jihar nan ko a ƙasar nan wani zai zaɓi wannan jam'iyya ta APC.
Kwankwasiya yau gashi sai kanshin ɗan goma take. Kana gani yau tsofaffin kansiloli da SASA na ƙaramar hukumar Tsanyawa su suka fara buɗe ƙofa.
Bajet ɗin da Tinubu ya na 2024, shin jama'a me ya jawo mana? Rashin abu 10.
Waɗannan da ma wasu batutuwa na siyasa na nan tafe ta cikin shirin. Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai, shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na gashin kansu kamar yadda ke kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashinan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan duka wani sabga da yake ganin ta shafe shi, muddin dai za a hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta wani ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya ba mu dama a matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe na da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah ya sai ta harasan mu kan furta gaskiya ko mai ɗacinta, ko da kuwa karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsar linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. A wani salo na bashi hanji ne yanzu haka dai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana dalilansa na ciwo bashi domin cike gibi a cikin kasafin kuɗin ƙasar nan. Bola Ahmed ɗin dai ya ce dalilin aiwatar da kasafin kuɗi a matsayin dalilin da ya sa gwamnatinsa za ta ciwo bashin da ƙasashen ƙetare. Ya kuma jaddada cewar karɓar bashi ba laifi ba ne, kuma ya karɓa ne domin samar da ayyukan more rayuwa ga al'ummar ƙasar nan. Shugaba Tinubu dai ya bayyana haka ne a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai, inda ya ce karɓar bashin ba mummunan laifi ba ne, muna da babban ƙalubale na samar da ayyukan raya ƙasa. A watan Nuwamba ne dai majalisun ƙasar nan biyu kamun cewa shugaban ƙasar damar karɓo bashi na dala biliyan 2.209 daga ƙetare, wanda daidai yake da naira tiriliyan 1.767 da gwamnatin tarayyar za ta amfani da shi wajen cika sa kasafin kuɗi na shekarar 2024. Tun bayan amincewa da kasafin kuɗin ne dai yawancin 'yan ƙasar nan suke sukar shugaban ƙasar kan ci gaba da karɓar bashi da kuma kokawa kan waɗanda ake bin ƙasar, amma har zuwa wannan ƙadami dai ba a biya bashin ba. Da alama kuma abubuwan da kasafin kuɗin ya ƙunsa bai yi wa wasu 'yan ƙasar nan daɗi ba, da ma waccan ikirari da shugaban ƙasar ya na ciyo bashin, la'akari da yadda Honorable Aminu Tudun Wada na jam'iyyar PDP ya shigo yana cewar kasafin kuɗin ya nuna ƙarara cewar 'yan ƙasar nan sun rasa abubuwa da dama a gwamnatin Jagaban.
Bajet ɗin da Tinubu ya na 2024, shin jama'a me ya jawo mana? Rashin abu 10 shine babu abinci, ba magani, ba sutura, ba ilimi, ba gurin zama, babu ruwa, ba wuta, ba hanya, ba man fetur, ba tsaro. A bajet ɗin da ya yi a baya, duk ɗan Najeriya ko a ina yake, in dai ba ɗan majalisar dattijai ba ne kai, ko na wakilai, ko sanata, ko kuma wani minista, ko kuma gwamna, ko ciyaman na local government, babu wanda yake jin daɗi a Najeriya in ba wayannan ba.
Amma aka ce a cikin kasafin kuɗin na waccan shekarar fa an tallafa al'umma na rage musu raɗaɗi.
To wani raɗaɗi za a rage maka? An hana ka abin da za ka siya na naira 1,000, yau sai ka siye shi naira 4,000. Dan an zo an baka kyautar 500, me aka maka? Ina abin yake? Maye ya ci jinjiri abin da suke ba wa mutane. Ai ba taimakon mutane ba ne ake yi. A ƙasan nan yau ga wahalar da ya ba mu a 2024, 2025 ya za mu samu kanmu? Saboda haka duk ɗan Najeriya in yana son a zauna lafiya ya canja jam'iyya. PDP ita ce a zaɓe. APC a Najeriya duk wanda kaga ya zaɓe ta, to ka tabbatar da ko ba shi da gida yana da gida a Dawanau.
Honorable Aminu Tudun Wada na jam'iyyar PDP. Ba iya Honorable Aminu Tudun Wadan ne kaɗai ke kalubalantar salon mulkin Jagaban ba, hatta matashi Muji Sigam Jingau, shugaban ƙungiyar Amurka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, na ganin mummunar aƙidar jam'iyya da makauniyar soyayya ce Umar Aba'isin da ya sa har yanzu wasu tsiraru ke bin jam'iyyar APC. 'Yar manuniya ta nuna goma rana ce.
Su kalli jam'iyyar APC, su kalli yanayin yadda suke gudanar da mulki, shin yayi daidai da tsarin talakan arewacin Najeriya ko kuma a'a aƙidar jam'iyya ta ƙarya da aka ƙaƙaba mana, ko bunsuru ne aka tsaya a jam'iyyar ka sai ka fito ka zaɓe shi. Irin wannan tafiyar ina gaya maka cewa jam'iyyar APC bata ɗauko layin da za ta saita al'umma akan layi ba, ta ɗauko layi ne da za ta kai su rami. Yanzu idan ka ɗauki Sanata Barau Jibrin Maliyan nan, Maliyan nan al'umma ya fahimci miye maliya. Maliya a aljuhunsa a budget su ne suke maliya, saboda zargin da ake yi wannan Sanata Barau Jibrin da lokacin da ya zama DSP ɗin, al'umma arewacin Najeriya gani suke yi tamkar kowa a jirgin sama zai koma yawo, ana ta munna ana ta munna. Musamman mu 'yan jihar Kano mun ɗauka ma har tumaki za a dinga yankawa muna munna, saboda ana ganin kamar cewa shi yana da alaka da mahuta, kowa zai samu ji daɗi. Amma yanzu abin bakin ciki abin jin daɗi, sai aka ce duk wani abu da za a yi ukuba a gallazawa mutanen arewa, sai ka ga yawanci a zargin da ake shine yake zuwa gaban majalisa ya karanta. Domin Sanata Barau ɗin nan shine
Amma ai an ce ku ne da kanwarku ba ta jiƙuwa moɗa guda a siyasa, ku kuke ganin a baikensa, amma su magoya bayan jam'iyyar APC a arewacin Najeriya suna ganin ba su da wani wakili a gwamnatin tarayya fiye da shi, domin shi yake yi musu abin a zo a gani.
Kala amarya kala ƙawayenta. Yanzu fa nake maka magana, an cusa mutane aƙidar jam'iyya ta ƙarya. Mutum ko cuta yake yi sai a ga masa. Ni yanzu nan Jam'iyyar APC.
Wace jam'iyya ce ta ƙarya?
Kira nake da shi kansa Sanata Barau Jibrin ɗin, ni da so samu ne ya ji tsoron Allah.
Jam'iyyar APC me ya bambanta ta da taka kai?
Abin da ya bambanta ta shine mu babu irin su Sanata Barau a cikin ta, wanda za a miƙe a gabansa a majalisa. Sanata Ali Ndume miƙe ya ce ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri da yankin ka na arewa zai galabaita zai cutu. Amma mutumin nan ya ɗauki guduma jika ke raɗin ya buga akan talaka. Kai talakan da yake ganin zai ci gaba da bin Barau, talakan da yake ganin zai ci gaba da bin Bola Tinubu, talakan da yake ganin zai ci gaba da bin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu abin da nake gaya ma, shekarar ka 75 ka yi bazu da wanda mu a gani na a fahimta ta, saboda ni masanin kashi ne, kallon ka kawai da ni wallahi gani nake wannan shekarar ka 103, amma tun da ka ce shekarar ka 75 a je a haka, amma ka ji tsoron Allah. Kuma ko mu daɗe ko mu jima, yayi girman da duk abin da za a bashi.
Me kake nufi mu ji?
Ni ina a fahimta da na ka san na san kashi na san jini, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko ɗanɗano baya jin daɗin shi a fahimta ta fa. Saboda haka ban ga me zaka yi da kuɗi ba. AC ma an kunna mai zaka iya ta shiga saboda jikinka ya saki, kuma kai kanka ka sani da ƙyar kake tafiya, shekaru sun cimma. Ka yi abin da talaka zai rubuta sunanka da tawadar zinari, kar ka yi abin da za a rubuta sunanka da baƙin biro.
Muji sigan jingawo shugaban ƙungiyar Abaka gyara targaɗe komai zafinsa. Da alama wannan ɗin na alamta cewar tuniyan ƙasa da jagorin yankin arewacin ƙasar nan ke shan alwashin ƙwace gwarba a hannun kuturu, amma sun ce abu ne mai sauƙin gaske la'akari da yadda jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen da ya gabata, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sha alwashin rage yawan ƙuri'un da jam'iyyar APC za ta samu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Sanata Kwankwason da yana wannan bayani ne lokacin da yake ganawa da tsofin kansiloli da manyan mashawarta na musamman da suka yi aiki a gwamnatin da ta gabata. Har ma lokacin ganawar muka jiyo ɗaya daga cikin jagorin tsofin kansilolin, Honorable Abba Aliyu Tsanyawa, ke cewar dukkaninsu sun yake shawarar dungurar da shahadar ta jam'iyyar APC zuwa tafiyar ɗarikar Kwankwasiya kai tsaye.
Muna so mu dungurar da wancan layi mu shigo wannan layi. So ta kife da mu a wancan karan, muka ga bai kamata mu bari ta ƙara kifiya da mu ba. Kuma ina alfahari da tafiyar nan duk da cewar bana cikin ta, amma har gobe ina alfahari da mai girma jagora. Ko da yaushe ƙoƙari muke yi mu ga ya za mu samu gaba, ya za mu ɗan samu hanya wadda za mu ɗan tattauna don mu ga mun shigo cikin wannan tafiya ta mai albarka. Wannan abubuwan da irin kuma tsare-tsare da mai girma jagora yake ɗora gwamnatin nan, domin duk abin da muka gani ba shi da bambanci da lokacinsa, kuma ana yin tsarurruka wayanda tun daga sama har sai ya je ga talaka. Jagora ya bullo mana da wannan tsari tun daga wannan lokaci har muka yi muka gama, ko muke alfahari da shi, muke ɗaukarsa a matsayin uba, kuma har muke ta so mu ga ta yadda za mu samu ƙofa mu ba da gudunmawa. Don wannan tafiya ta mu ce, wannan tafiya talaka ce. So da haka mai girma jagora, muna mai ƙara tabbatar maka iya wayannan mutanen idan da hali ba iya wannan mutanen kaɗai za a gani ba. Akwai mutane bala adadin, wasu SSA ne lokacin da aka yi hawan Safiyanu Harbo na farko zuwa na biyu, wasu advisors ne, wasu counselors ne, wasu ɗaya daga cikin yaranmu ne wanda muke cewa ku yi nan su yi, waɗansu ko mata ne. Tun da a ce lokaci ya ba da dama ko akwai dama ta yiwuwar hakan, to za mu iya cewa mai girma jagora falon nan naka ba zai iya ɗaukan ma mutanen da za mu iya to da su ba. Ka mu yanzu da mu ga dukkaninmu gaba ɗaya Mun yi deciding za mu shigo cikin wannan tafiya tamu, gani da sauran waɗanda muke tare da su da kuma sauran waɗanda za mu je mu tara a Tsanyawa.
Honorable Abba Aliyu Tsanyawa daga mazaɓar Zaroji. A nashi ɓangaren, jagoran ɗarikar Kwankwasiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna jin daɗin sa ga tawagar bisa namijin ƙoƙarin da suka yi a zaɓen da ya gabata, inda ya nuna cewar ƙoƙarin da suka yi ne ya sa jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'u 15,000 kacal a Kano. Kana ya lakanta wannan nasarar da gagarumin nasarar da jam'iyyar NPP ta samu duk da kasancewarta sabuwa a dandalin siyasar ƙasar nan.
Tsarin mu tsari ne wanda yake duk wanda ya shigo yau to za a ba shi dukkanin damar da ya kamata, balantana kuma dama muna tare da ku tuntuni. Saboda haka wannan ziyara ziyara ce kawai ta ƙara ƙarfin gwiwa na yadda yake za ku koma gida ku ci gaba da aiki, musamman a yanayi yadda muka samu kanmu yanzu a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Tsarinmu shine ilimin nan maza da mata, da ma ɗauki yaranmu a kai su kowaɗanne irin makarantu a jiha, a ƙasa, da wannan jami'o'i da muka kawo guda biyu, ya kasance yaranmu kowa ya samu guri, a samu ma a kai ƙasashen duniya, yara idan su ya buɗe da harkar rayuwa irin ta wannan zamani. Wannan shine tsarinmu na Kwankwasiya, ba sa mutane haraji. In ga mutum biya haraji, da me zai biya? Ka tsiya ta shi. Wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau, kuma alhamdulillah mutane suna ji suna gani, muna ganin furtan mutane. Ko da ma wani suka zaɓe su 2023, yanzu mutum shi kansa irin abin da yake ji a jikinsa, in dai mutum ba mahaukaci ba ne tibirin, kowa zai mamaki a jihar nan ko a ƙasar nan wani zai zaɓi wannan jam'iyya ta APC. Sun ba mutane kunya. Yawanci ma mu da muke opposition mun daina ma magana, mun saurara waɗanda nasu ma su magana, domin babu wata kasuwa ta NNPP ko kasuwar APC, babu wata kasuwa ta wani addini, babu wata kasuwa wata zaka ce ga ta yan kudu ce ko ta yan arewa. Kowa jin jiki ke, har su yan kudu ma muna ganin da yadda ake ta yin abubuwa, yadda ake fifita wata jiha, ragowar kowace ta zo ta yi musu bauta. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske, wanda ya kamata duk wani mai hankali ya kula. Kuma an kaga mai sauƙin hankalin ma, ka jawo hankalinsa ya gane cewa yadda abubuwa suke tafiya yanzu a wannan ƙasa, ya kamata a kawo gyara, inda ba mutum so yake a rukushe ga baki ɗaya ba. Wannan shawara da kuka yi na ku ci gaba da zama a cikin wannan tsari ne mai kyau, kuma kun cancanci yabo. Yayin da nake gode muku, ina so kuma kun je gida ku gode wa duka wanda kuke wakilta a nan. Kuma za mu ɗauki mataki wanda yake za ku zama an shigar da ku cikin tsarinmu. Muke kira da gare ku kuma waɗanda ba su da wani cikakken tsari da shugabanci namu, jagoranci wanda suke ƙananan hukumomi, in kun koma ku yi ƙoƙari ku shiga.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗarikar Kwankwasiya, lokacin da yake ganawa da tsofin kansiloli da manyan mashawarta na musamman da suka yi aiki a gwamnatin da ta gabata cikin karamar hukumar Tsanyawa. Lalla kuma ɗauki ɗaɗɗan da yanzu haka jami'ar NPP ta fara yi wa jam'iyyar APC, musamman a karamar hukumar Tsanyawar, ya sa 'yan halaliyar jam'iyyar suka fara cewa alheran da jam'iyyar tasu take yi wa Kanawa ne yasa suke tururuwar komawa jam'iyyar tasu, tunda yanzu ita ce take kamshin turare ɗan goma a nan jihar Kano, in ji Zahraddeen S. Kabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa. Ko da dai baya ga hakan, Zahraddeen S. Kabaran ya furta wasu batutuwa na siyasa samfur na kai kora ga abokan burminsa a siyasance.
Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kakanmu mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi kafin Allah ne, ko mun ci azubun Allahu wa ni'mal wakil. Kwankwasiya yau gashi sai kanshin dan goma take. Kana gani yau tsofaffin kansiloli da SASA na karamar hukumar Tsanyawa su suka fara buɗe ƙofa, suka taho, suka yi mubaya'a, suka yi dubale, suka zube a gaban jagora, suka ce sun yi biyayya, sun bi tsarin Kwankwasiya saboda alheran da mai girma His Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf. To wannan dole ne mu godewa Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli bisa yanda ya kawo wayannan mutane. Dama da kai da wani Hashim Suleiman Dungura, chairman party, ku ne kuke jawo wannan jam'iyya tamu farin jini, da DG Special Service ABM Ibrahim Umaru, kai ma muna gode ma, muna yaba ma. Mai girma gwamna, DG Special Service a ƙara masa girma, a ƙara bashi a kayan aiki, ya ci gaba da taimakon yan jam'iyya, sai da mutum ne mai taimakon tsarin Kwankwasiya.
Addini yayin da wasu suke shiga Kwankwasiyar waɗancan tsofaffin kamsiloli, a gefe guda kuma ai tana fama da zaizayar magoya baya da suke ficewa suna komawa jam'iyyar APC, ko?
A ina gaya maka, duk wani mutum da ya san kansa a A wannan lokacin da ake ba zai jam'iyyar APC tsintsiya ba. Yanzu ka duba wayannan mutanen da Kawu Sumaila shine mutumin da zai zo ya ta faɗan maganganu, yana faɗa abu na gaskiya. Amma kana gani tun da aka ɗauki kwamitin man fetur ɗin nan aka ba distinguish, kana ganin distinguish sanata fa an kawo magana tax reform, har yanzu ba mu ji ba ya ce baya goyon baya ba, ya fai shiru. Talakawa ku gane irin su Kawu, irin su Alima Ɗaki, irin su Kabiru Alhassan Rurum, da wannan mai biya ayoyin shi ma na can rogo, shi ma wallahi ya fito fili ya gaya mana inda yake. Dama kai jar hula dama baka ɗauke ta da muhimmanci ba. To muna nan 'yan Kwankwasiya za mu da kai gida.
Ba kwa son a dinga yi muku gyara kayanka a wannan tsari, tunda su ma an ce wai ca suka yi a gyara kayan kuka haike musu.
Mu faɗa an gaya maka tsarin nan namu na Kwankwasiya tsari ne na gaskiya. Shi yasa duk gurin da muka ga ba a daidai ba muke faɗa. Ba yanzu da muka zo muka ce Dr. Askiya Shek Nasir Kabara ya ba da gudunmawa, muka ce gwamna ya matso da shi jikinsa. Kaga gaskiya muka faɗa. Duk inda gaskiya take, mai girma gwamna, ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe ya ba mu abana. Shi yasa mu ji sigan duk abin da zaka ji ya zo ya faɗa cewa mun ƙungiyar nan, to abu ne wanda ya shafi taimakon talakawa ko raunana ko gajiyayyu. Shi yasa muka ce Dr. Askiya muna son mai girma gwamna ya matso da shi jikinsa, sai da wannan mutum yana taimakon mutane, kuma mu ma ya taimaki tsarin nan namu na Kwankwasiya tun daga kan zaɓe har zuwa kan shari'a. Shi yasa yanzu mai girma gwamna, duk wanda ya ce zai kalubalanci tsarin nan namu na Kwankwasiya ko ya ce ya tafi wata jam'iyya wai NNPP, wai mai kayan marmari, kayan marmarin ai mun ɗauko su mun yi tallan su, mun ga yadda muka ɗanɗana kuɗin mu a wajen tallan su. Kuma yanzu kun isa wayannan mutanen, kuma ku je ku ɗauko ta jam'iyyar, ku ga yadda za a yi buji-buji da ku a jihar Kano. Kuma mai girma Injiniya Muhammadu
Kuma an ce tallan naku bai siyu ba a wancan lokaci sai da gudunmuwar mutanen da yanzu kuke kalubalanta kuma.
Haba, tallan namu bai siyi ba, muka samu irin su Amana, irin su Distinguished Sanata Rufai Sani Hanga. Ai mutane na jihar Kano suna nan. Yadda muka yi PDP buji a jihar Kano a siyasance, da ƙarfin ikon Allah APC ma yadda jagora ya faɗa ba lallai ta samu ƙuri'a 15,000 ba a wannan zaɓen da za a yi.
Zaharaddin Eskabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa. Da yake kuma mun dawo dandamalin siyasar jihar Kano gadan-gadan, kamar kuma yadda aka sani tuni al'umma ke ci gaba da roƙon mahukunta, musamman ma 'yan majalisu, da su kawo musu ɗauki a yankunansu bisa wasu ayyuka da suke ci musu tuwo a ƙwarya. Cin tuwo a ƙwarya kenan da wata hanya take yi wa al'ummar mazaɓar Zangon Marikita, har ma ta sa ɗan gwagwarmaya Umar Kwankwasiya Zangon Marikitar ya bullo yana roƙon ɗan majalisar yankinsu da ya dube su da idan rahama.
Tuni ga Sani Wakili, memba namu, bisa alƙawarurruka da imana na ayyukan tituna, draina kwalabeti, musamman mazaɓar mu ta Zangon Marikita. Honorable, ya kamata ka tuna alƙawarurruka da kai mana, wasu a rubuce, wasu baki da baki, kuma mu mun cika namu alƙawarin da muka ɗauka, shaura naka. To muna ƙara yin tuni da ka dube mu da idan rahama, ko don ka sauke wa kanka nauyin wakilci daga hanyar mu ta ɗan tamashi zuwa cikin Zangon Marikita, abin da ya fitar da kai ɗan kunkuru. Ka waiwaye mu da idan rahama, ka taimake mu, ka ceci al'ummar area nan.
Ba ganin wataƙila akwai wani tanadi da muku a nan gaba?
Wani tanadi ne? Tanadi kayi alkawari sai ka ƙoƙarin ka sauke tunda Allah ya baka damar. Yanzu hanyar nan tamu fa da nake gaya maka, keke napep in ya bita, in dai ɗaya ya huce lafiya, na biyu sai ya faɗi. Hanyar nan tamu ya kamata a ce ko dan dattawa da suka sa mu a gaba suka nuna mana shi na mu yi shi, kuma muka cika alkawari muka yi shi domin mu ne musu biyayya. To ko dan su ya kamata a ce Sani Wakili ka cire su a kunya, musamman hanyar nan kaga Allah Samanu Muhammad, ka san waye shi a Ungwaggo Local Gamma, a Kano ma baki ɗaya. Sannan kaga Alhaji Abbas Isa Zango, ka san shi, ka san waye, babu irin gudunmuwar da ba su bayar ba. Su yaran nan Aminu Guco, dukkanin su ire-iren wa'annan ba za su irgu ba. Ya kamata a ce ka taimaka ka fidda mu kunya akan wannan hanya.
Shi kaɗai ne wakilin ku? Ina raguwar shugabannin ku, misali 'yan majalisar jiha da shugaban ƙaramar hukuma, kun koka musu?
Kowanne mun koka masa. Mu dan majalisar jiha da mu mun fidda ran taimako, samun taimako ta ɓangaren sa. Shekara da shekaru yana yi, amma nan Ungwaggo Gabar, musamman nan mazaɓan mu ta Zango, babu wani abu da zai iya nunawa guda ɗaya, draina ko kuma wani titi da imana ko kuma wasu fitilu ko makamancin wannan, duk da ba wai fitilu muke da buƙata ba, sama da tituna. To amma baya yi. To wannan shine na farko, shine izo muka dasa shi, kuma ine mu alkawari da kansa ya ɗauka kan cewar mu bashi dama zai yi, sakamakon wannan abin ya gagaru wancan. To shi ma gashi ya zo, kawai ya fito ya mana aiki shine buƙatar mu, kamar yanda ya ɗauki alkawari muka bashi ko muka raka shi, to ya zo ya sauke mana nauyin da yake kansa.
Matashi Umar Kwankwasiya daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Kanan kenan da Excellency Abba Kabir Yusuf ke shan yabo a koda yaushe bisa ayyukan da yake yi wa al'umma ta kowane ɓangare. Kuma a wani salo na yayin da wani ke kokawa wani kuwa son barka yake yi, sai ga dattijo Aminu Mai Fata ya bullo yana cewa su a karamar hukumar ta birni sai son barka.
Yanzu kamar karamar hukumar birni, dan majalisa na Sarki Daneji, ban san haka yake ba. Ai da tun a baya zan yi tafiyarsa da bi tsohon jagora da muka kayar. Sarki Danejin nan ya empowerment na farko, ya ba da babura da motoci, lintsama lintsama motoci. Ya shi ya zo ya yi na biyu, ya ba da babura da lintsama lintsama motoci da babura. To yanzu wanda zai wannan na uku, mai girma gwamna, lallai dole mu ce Sarki Aliyu Daneji Walda yanzu zai ba da jari Mutum wajen sama da ɗaruruwa 600,000 shida. Akwai masu babura, akwai masu motoci, akwai masu filaye. Tun da ake karamar hukumar birni, ni dai da na fara demokaradiyya ce lokacin PRP ko lokacin SDP da NRC, ban taɓa ganin ɗan majalisar jiha wanda yake empowerment kamar sarki ba.
Amma aka jo al'ummar wannan yanki suna kokawa cewar tunda ɗan majalisar nasa ta ba wani abin a gani da yi musu.
To ai Malami Hoto, ba za ka rasa ɗan gaza gani ba. Akwai wanda suna tsallaken titi ma ba su yi ma sarkin ba, amma yanzu wasu suna kankanewa su suka yi sarki. Kuma yanzu kamar su kannansa ɗin nan da muke tare da su, irin su Kebi mai shadda, ni na san bana da ya masa yana tafiyar sarki 100%. Allah ya sa yana cikin wanda za su amfana da abu. Yanzu kamar Jamilu kaninsa da muke zuwa wajensa, Jamilu Wada, shi ma Allah ya sa yana, ni ma da nake magana nan Allah ya sa amfani tafiyar, saboda ni ma na tuwo gidan sarki, ina tare da sarki Daneji. Kuma Awwal Guruza na mazaɓata ta Yakasai shaida ce, mun zo sai da muka ga da Mahi Yakasai, sai muka ga sarki Daneji ya kawo kujerar nan a ƙaramar hukumar birni mazaɓar mu ta Yakasai, muka ga an ƙara kuɗinsa, an tafi da su santa na irga ƙuri'a, sannan muka bar wajen. Sai da muka yi haddare akan zaɓen sarki Daneji. Awwal Guruza shaida ne, Mahi ɗan takarar kansila shaida ne, sai da muka ga sarki Daneji ya wuce. Sannan sarkin Abba Gida Gida ma, Alai Bala mai takalmi, auren kanwar Abba Gida Gida Hajiya Bebi, shaidan mu ne. Sai da muka ga mazaɓan nan ta Yakasai mun turmushe idan yan adawa. Da wannan zan amfani da wannan dama in gode mai girma gwamnan jihar Kano yadda ya ɗauko zakwakurin malami, malami masoyinsa, masoyin gidansu, kuma ɗan babban gida mai jawa Malam Karibu Baki, aka bayi kwamishina na shari'a, shine Gwani Malam Hadi Gwani.
Gusawar dattijo Aminu Mai Fata yake da wuya, sai ga ɗan gwagwarmaya Muktar Kawo Dodon Rijiya, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Political Freedom, ya zo da wani roƙo ga kwamishinan ƙananan hukumi kan wancan batu na tsofin kansiloli.
Kwamishinan ƙananan hukumomi, muna kira kai mai ƙaunar gwamnati ne, mai ƙaunar gwamna ne, da Allah a yayyafa wannan ruwa, ka ɗebi takardun mutanen nan ka tura su a sallami wa'annan mutanen. Da Allah wa'annan mutanen a sallame su a huce wajen tsofaffin kansiloli da aka yi aka huce wajen, mai girma gwamna zai ajiye rekod shi ya biya fansho gabaki ɗaya wanda babba da jaka ya kasa.
Baka ganin abun layi layi ne, wala Allah akwai abubuwan da ake so a cimma kafin a kai ga biyan su?
Da ba wasu dalilai ne suka saka takardun ba su je gaban mai girma gwamna ba. In dai har mai girma gwamna suka je gaban shi, mun tabbatar daga daidai lokacin matsalar ta kare, ko wata guda ba za a yi ba za a gaba da ita. Ga wata kuma matsalar, mai girma gwamna, kai mai adalci ne kuma kai ne kadimul mutanen Kano gabaki ɗaya. A dubo wa'annan mutane yan hizba, har yanzu akwai yan hizba da suke table payment, kuma bayan majalisa ta riga ta yi doka an daina, wani lokaci su karɓi 8,000, wani lokaci su karɓi 9,000, musamman uwa nasara da sauransu. Mai girma gwamna, a bincika wannan lamarin, a duba su, a mai da su permanent, ko a gyara albashinsu, ko idan state police ta zo a saka.
Ya aka Muntari ya gano wannan binciken ko kuma ya gano hakan shi da ba dan hizba ba?
Ni shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Political Freedom ne. Duk inda wani abin zai kawo Kwankwasiya na kaso, mu muna bi ne mu duba, mu binciko, mu sanar da mai girma gwamna ko mai girma Madugu a gyara abin ba ta ya kai wani lokaci ba. Dukkanin wani ma'aikaci da dukkanin ɗan hizba mai karɓar allowance, kasuwarsu ɗaya, komai nasu ɗaya, yadda suke aiki ɗaya, kudu suke yi, sun ma fi wasu ma'aikata aiki, amma 8,000 ko 9,000 ko kuɗin transport bai kai ba.
Muktar Kawo, lakabin Dodon Rijiya, kuma shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Political Freedom. Yanzu kuwa nan za mu yi ban kwana da kuta cikin wannan shiri na iya ruwa fidda kai. Da haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sayar da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.